Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 22. Ƙarar shigowar saƙo cikin wayarsa ne sa ya ciro waya daga aljihun wandonsa yana dubawa. Lamba ce babu suna, sannan abin da aka rubuta kawai a jiki shine BAD, bad. Ya nanata alphabet ɗin a hankali, BAD, sai kuma ya faɗe su in word, bad. Ya nanata ya fi so uku, lokaci guda ya yanke shawarar kiran lamba. Kafin ya kai ga kiran lamba, saƙo ya ƙara shigo masa, wannan karan ga abin da aka rubuta. Bad is your enemy, wato bad ne abokin gabarka. A hankali ya kuma furta bad is your enemy. Ya yi shiru yana kuma duba, me hakan yake nufi? Saurin sake danna kiran ye, amma wayar bata shiga ba, sai aka ce ma a kashe take. Take wani saƙon ya kuma shigo masa da wata lambar daban. Bad yana lalata gidanka. Dafe kansa ya kaɗan yana duban lambobin da aka turo masa waɗannan saƙon da su, wanda ko shakka babu, wasa da hankalinsa mai turo saƙon yake, shi yasa yake turo masa da lambobi barkatai, don kar ya yi tunanin tracing ɗin lambobin. Bai yi da wannan tunanin ba wani saƙon ya ƙara shigowa da wata lambar daban, duk dai akan bad ɗin. Bad is very bad, wato bad ba shi da kyau. A hankali ya furzar da huce yana duban lambobin kusan guda uku. Cikin nutsuwa ya nufi motarsa lokacin ana kiraye-kirayen sallar magariba. Tunanin bad bai daina yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa ba, yana tuƙi yana nanata kalmar bad. Wani saƙon ne ya sake shigo masa da wata lambar daban, duk dai akan bad. Kana buƙatar ka nemo bad. A fili Mu'azzam ya furta, waye kai bad? A gidan su Sadiya kuwa tana ƙudindina a cikin bargo, sai rawa jikinta yake alamun zazzaɓi ya kuma rufe ta. Ko kukan mata kasa yi yanzu. Tabbas za a ce za ta yi kukan da za ta ɗan ji daɗi a zuciyarta. Tana nan kwance tana karkarwa, tana kuma jiyo muryoyinsu daga tsakar gida, inda Malam Liman da ummanta da shaidu guda uku suka haɗu ana warware bashin da ta bawa take bin su, wanda wai mutumin da ya aure ta ne ya biya musu. Kuma wai ba kowa ba ne face wannan mutumin, ɗan sandan nan da ta tabbata da zai iya samun damar harbe ta da zai aikata hakan. Ta ma za a ce wannan mutumin shine mijinta? Ta ya za a ce an mata aure haka ɓatakakan sai ka ce wata 'yar tsana? Shin talauci hauka ne? Ko kuwa dai rashin mahaifinta ne sa aka yi mata hakan? Allah sarki, yau ta kuma yarda da cewar mahaifi katanga ne mai ƙarfi akan iyalinsa, duk talaucinsa da babinsa kuwa. Tabbas da a ce Abba yana nan, san ba zai zuba idanu a mata irin wannan auren ba. Tabbas maraici akwai ciwo a cikinsa. Tabbas wanda bai ɗanɗani maraici ba bai san rashin rayuwa ba. Yau ta ga ranar mahaifinta, sannan ta ji ciwon rashinsa a gare ta. Gashi na an aurar da ita sai ka ce wata taguwar da aka ciyo a yaƙi, wadda ba ta da wata daraja. Wasu hawaye masu tsananin zafi suka zubo mata. Tana ji sanda ta bawa ke guda tana faɗin tayar da ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Sai da su Malam Liman da shaidu suka fara ficewa kafin ta bawa ta makale kuɗaɗenta ta fice. A zauren gidan ta ba Malam Liman da ɗan rakiyarsa Mun Kaila suka tsaya suna jiran tabawar. Tabawa tana shigowa ta yi wani irin birki ta ba da balance don bata ga alamun mutane ba da yake dare ne. Rawanin Malam Liman ne ma ta ɗan hango ta gane su. A haba malam, yo ai sai ka razana ni. Liman ya washe baki ya ce yo banda abinki ta bawa, ai su kuɗi 'yan sirri ne. Tabawa ta ce haka ne. Lokaci guda ta juya ta ba su baya. Liman sai naɗe carbi yake cikin hannunsa yana gyara rawani yana 'yan leƙe-leƙe irin na marasa gaskiya. Tabawa ta ƙirgo 5,000 ta miƙa Malam Liman. Malam Liman ya amsa yana juya kuɗaɗen. Haba ta bawa, haba ta bawa, 5,000 fa nake gani. Duk wa'azinan da na riƙa yi ina tada jijiyar wuya? Duba fa ki gani, jijiyoyin wuyana da maƙoshina har ciwo suke yi. A ce amma 5,000 za su tsaya? Tabawa ta karkace tana dubansa. To malam, karanka ne ya kama? Kaga idan ba za ka amshi 5,000 ɗin ba ni ka damun da ita, don wallahi dama da kyar na baka ita. Ni ta bawa kuɗi ai ba sa fita hannuna idan ba zan samu karɓa ba. Malam Liman ya girgiza kai yana faɗin ai shi kenan kuma. Dama idan da kwaɗayi ai da wulaƙanci. Allah ya amfana. Kai Mun Kaila shige mu je. Ya tasa ƙiyar Mun Kaila suka shige, ta ba na raka su da baƙaƙen magana. Ka ji min rashin kunya, sai ka ce da guminsa a cikin kuɗaɗen. Tana nan tsaye tana sababi su Oba suka shigo rungume da ledar kuɗi suna ‘yan leƙe-leƙe. Oba sai bin bayan Suleiman da ficewarsu daga lungun kenan yake da kallo. Yana wani duka yana ɗora hannunsa akan girarsa, irin idan haske ya maka yawa ɗin nan kana so ka tantance abu. Kai ka ce ba dare ba ne, haka Ova ke kannare idanu yana faɗin kai, wa nake gani a nan? Kai, ba ra'u ba, ashe malam ma yana ɗan caccafkewa kenan? Suka fashe da dariya shi da abokinsa suna faɗi cikin muryar maye. Wallahi mutumin nan ya raina mana hankali. Sai yana tara mu yana mana wa'azi, ashe yana zagowa idan dare ya raba? To wallahi ya sake ce mana zai mana wa'azi sai mun fasa mai kai. Faya, za mu masa harsashi ɗaya tamar.
Tabawa ta yi saurin tura ƙofar tana faɗin, "Kai kai, ya isa haka. Wannan ba matsala ta bace, ku ta shafa. Ina labarin aikin da na sa ku? Ya ta kasance tsakaninku da Alhaji Isiyaku?" Ova ya ɗago mata da kuɗi yana nuna mata kafin ya ce, "Tun yaushe muka cika aiki, amma sai dai fa 'yan sanda sun biyo mu da muka ɗauke shi." Tabawa ta zaro idanu tana dafe ƙirji. "In ce dai ba ku saka mu a cikin matsala ba ko? Allah ya sa babu wanda ya ga fuskokinku." Ova ya dara irin dariyar nan ta basawa. Ya ce, "Haba, Oba da yaransa ai ba na wasa ba ne. Mun cika aiki yadda ya kamata, mun amshe kuɗaɗen uwar daba. Amma uwar daba, ina kika samo bindigar da kika bamu ne? Ko dai safaran makamai kike?" Tabawa ta bige bakinsa tana faɗin, "Kai Oba, ko da wasa kan na sake jin ka faɗi kalmar nan. Ba ni bindigar." Ta ƙarashe tana fusge bindigar ta naɗe ta a cikin wani baƙin ƙyalle. Lokaci guda kuma idanunta suka sauka akan hannun Ova da ke rungume da ledar kuɗi. Ta dara cike da jin daɗi, tana mai amshe kuɗaɗen a hannun Ova. Ta ɗan tsakur wani abu ta ba su ta ce su fara so mun taɓa da wannan. Ta ƙara da faɗin, "Aikin ku yayi kyau Ova, sai mun haɗe sauran bayanan." Ta ƙarashe tana rungume kuɗaɗen. Ova ya ce, "Ba ji uwar mu ta daba, za mu haɗe ai. Ya to baba, mu ware mana." Ya ƙarashe yana duban abokin nasa. Lokaci guda suka fice suna tangaɗi irin yadda 'yan maye suke. Suna ficewa Tabawa ta murmusa, hannayenta biyu riƙe da kuɗaɗen da ta dafe a rannan. Ɗaya hannun bashinta ne da angon Sadiya ya biya, ɗaya hannun kuwa kuɗin Alhaji Isiyaku ne da ta tura su Oba suka sato mata. A fili take furta, "Alhaji Isiyaku kenan, abokin ƙulla da warwarewa. Da Tabawa kake zancen. Wanda bai yi sharar masallaci ba zai yi ta rumfar kasuwa. Baka auri yarinya ba, kuma na ci kuɗinka na ci banza. Na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya." Ta ƙarashe tana mai fashewa da dariya. A gidan su Sadiya ko Umma da Sadiya na zaune. Umma tana mata faɗa akan ta tashi ta ci wani abu idan ba kashe kanta take sanyi ba. Su rungumi ƙadara, su fawwala wa Ubangiji lamarinsu. Yana sane da su yake aiko musu dukkanin wannan jarabawa daki-daki. Don haka ta yi ƙoƙari ta cinye jarabawar, kar ta yi wa rahamarsa butulci. Da kyar Sadiya ta miƙe ta zauna. Umma ta zuba mata fatan dankalin Hausar, ta ɗan soma tsakura kenan suka jiyo ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Suka dubi juna ita da Umma, sai kuma suka dubi lokaci, agogo ya nuna ƙarfe 8:30 na dare. Umma ce ta ɗan soma miƙewa tana dafe-dafe don ƙafarta bata warke ba har yanzu. Sadiya ta dube ta ta ga yadda take ta ƙoƙarin tashi da kyar. Lokaci guda ta girgiza kai ta ce, "A Umma, bari in duba." Umma ta ce, "Anya zaki iya kuwa? Ki ga fa kamar jiri ne yake ɗiban ki." Sadiya ta miƙe da kyar tana faɗin, "Babu komai Umma, zan iya." A haka ta nufo tsakar gidan tana tafa da kyar tana dafa bango, don mugun juwa ce take ɗibata kamar za ta kifa ƙasa. Ko da ta buɗe ƙofar, da tsananin mamaki take duban wanda ke buga ƙofar. "Kai kuma?" Ta furta zuciyarta na wani irin tsinkewa, idanunta suka kuma furfutowa waje. Lokaci guda kalaman Liman ya soma dawo mata. Sunan mutumin da aka aura masa ita. Rawar da jikinta yake yi ya ƙaru. Babu shiri cikin tsananin tsoro da firgici ta soma ƙoƙarin mai da ƙofar za ta rufe. Sai dai kafin ta yi wani aune ya saka hannunsa ya tare ƙofar. Da ɗaya hannunsa ya amfani ya danƙo dantsanta yana faɗin, "Kar ma ki soma gwadawa." Su duka biyun huci suke suna duban juna. Fuskokinsu dab da juna har suna iya jiyo hucin numfashinsu. Babu ma kamar Sadiya da take jin zafin jikinta na ƙaruwa tun sanda ya kamo ta. Lokaci guda Ma'azam ya ci gaba da faɗin, "Biyo ni zaki, ko kina so ko ba kya so." Cikin tsananin huci ita ma take dubansa. Kafin ta tattaro dukkanin ƙarfin da ya rage mata tana faɗin, "Babu inda zan je. Kai baka isa ka tilasta mun ba. Ni ba matarka bace kuma ba zan taɓa zama matarka ba." Ta faɗi tana kiciniyar ƙwace jikinta daga riƙon da ya mata. Da ƙarfi take ƙoƙarin ture shi tana faɗin, "Ka sake ni, sake ni, ka sake ni na ce, ko kuma na kira maka 'yan sanda." Murmushi ya sakar mata wannan karan yana kallon ta yadda take ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da ya mata, wanda da hannu guda kawai ya riƙe ta. "Kira 'yan sandan, sai mu gani wa yake da bayanan da zai wa 'yan sandan. Da a iya sani na ban aikata wani laifi ba. A ɗaya ɓangaren kuma," wannan karan matso da fuska saye sosai dab da ita, ya manna bakinsa a gefen kunnenta. Sannan ya ce, "Ba kya ganin ni ya kamata in kai ki ƙara? Saboda na ɓata kuɗaɗe na akan shara kamar ki wadda bata cancanta ba." Wannan karan sosai bugun zuciyarta ya ƙaru, ƙwalla masu zafi suka ciko idanta. Bata san sanda wani irin ƙarfi ya zo mata ba, ta tura shi baya da dukkanin ƙarfinta. Hawaye ne ke gangarowa idanta, ta shiga nuna shi da yatsa tana faɗin, "Ka fita daga harkata, kar ka sake zuwa nan." Kuka ya hana ta ta ci gaba da magana. Daidai lokacin kuma Umma ta ƙaraso don ta ji shirin Sadiyar yayi yawa. Da mamaki Umma ke duban Mu'azzam da ke tsaye cikin tsananin tsimewa yana duban Sadiyar da ke kuka. Umma tana ƙarasowa Sadiya ta ƙarasa ta rungume ta tana kuka. "Umma, ki ce ya tafi don Allah. Umma, kar ki bari ya ɗauke ni." Abin takaici, ba kuma zan bar nan gurin ba sai tare da matata. Suka jiyo muryar Mu'azzam yana faɗin hakan cikin dakewa.
Jikin Umma ya sanyi, musamman da ta tana cewar shi ɗin wai mijin Sadiya ne, sannan a shari'ance yana da cikakken iko a kanta. Umma na hawaye take dubansa, don Allah ka yi haƙuri ka bi komai a sannu, don Allah na roƙe ka. Gyara tsayuwarsa yana duban Umma wannan karan. To ki gaya wa ‘yarki ta zo tare da ni cikin nutsuwa, in ba haka ba. Sadiya ta katse shi cikin huci. In ba haka ba sai me? Me ya za ka yi a kai, Malam Inspector? Za ka janyo ni da ƙarfi ne? Ko za ka sa ni tafiya gidanka ta ƙarfi? Wannan karan bai kuma tsaya sauraron ta ba, ya ƙarasa shiga ya janyo ta. Umma tana kuka tana roƙonsa ya haƙuri a magana cikin nutsuwa, amma kamar cewa take ci gaba da janye Sadiyar. Sadiya na kuka ta ƙi sakin ummanta, Ma'azam ko bai fasa jinta ba. Kuka take tana faɗin, "Umma, dan Allah kar ki bashi ya tafi da ni. Umma, ki taimake ni, kar ki bashi ya ɗauke ni." Can kuma muryarta ta katse sakamakon sakewa da jikinta yi, ta zube a cikin hannunsa sumammiya. Umma ta rarrafo da kyar tana jijjiga yarta tana kiran sunanta, amma shiru bata tashi ba. Ba shiri ta miƙe da kyar ta tafi kawo ruwa don ta zuba mata. Sai dai Umma na miƙewa Ma'azam ya sunkuce ta cikin hannunsa. Daga haka ya sa kai ya fice daga gidan ɗauke da Sadiya a cikin hannunsa. Fitowar Asad kenan daga layin gidan Alhaji Isiyaku bayan ya maida shi, ya hango bayan motar Ma'azam yana ficewa daga layin. Mamaki ya cika shi, me ya kama Azam nan kuma? Shi zai iya cewa ya mamance Ma'azam ɗin ya auri Sadiya. Juya ya dubi lungun gidansa Sadiya, na ya hango Umma ta fito tana kuka tana ambaton sunan Sadiya. Ba shiri ya nufo ta. Tambayar ta ya so mai abin da ke faruwa. Cikin zubar da hawaye Umma ke sanar da shi duk abin da ya faru, tun daga zuwan Ma'azam ɗin har ɗauke Sadiya da yi. Dan ta gane Asad shi ne abokin aikin Ma'azam ɗin da suka soma zuwa bincike gidansu. Asad ya limshe idanunsa a hankali yana girgiza kai. Mu'azzam, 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 me ka aikata kuma? Ya yi magana a hankali idanunsa a limshe. Bai gama kashe wata wutar ba Mu'azzam ɗin ya kuma kunna wata. Muryar Umma ya jiyo tana faɗin, "Yallaɓai, don Allah ka cece ni, kada abokin aikinka ya cutar min da ‘'yata. Ka taimaka min ka nemo min ‘'yata, wallahi ba ta da laifin komai." Asad da zuciyarsa ta gama raunana ganin yadda mata ke zubar da hawaye tana ambatan ya taimake ta, duk sai ji zuciyarsa ta kuma karyewa. A hankali ya ce, "Umma, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai sami ‘yarki, mu ƙarasa gida in miki bayani." Umma ta share hawayen da suka wanke mata fuska tana girgiza kai ta ce, "A'a, ba zan iya ba, sai na san inda ya kai min ‘yata. Ba na so na ƙara rasa wani mutum a cikin ahalina. Na yarda ni ya kai ni ya rufe ni, amma kar ya cutar min da ‘yata." Asad ya ɗan kifa kansa a tafin hannunsa kafin ya ce, "Umma, mu ƙarasa gidan mai magana a nutse. Na miki alƙawarin babu abin da zai sami ‘yarki." Duban Asad ta da idanunta masu zubar ruwa kafin ta samu kanta tana mai bin umarninsa. Lokaci guda ta juya suka koma gida. Sauƙin abin duk su Ashir sun yi bacci, da bata san yadda za ta yi wa yaran bayanin abin da ke wakana ba. A nan baranda Umma ta nuna Asad tabarmar da su Malam Liman suka tashi, sannan ta ƙarasa kan kujera irin wadda mata ke amfani da ita a kicin ta zauna. Har lokacin shara hawaye take da hijabinta. Tsananin tausayin bayan Allah ya rufe Asad. A hankali ya soma faɗin, "Umma, da farko ina mai baki haƙuri akan abin da abokina ya aikata. Ƙwarai Mu'azzam bai kyauta ba, sannan bai biyo ta hanyar da ya dace ba. Umma, ina baki haƙuri a madadin abokina, ki yi haƙuri." Ya ɗan yi fasali sannan ya ci gaba da faɗin, "Umma, Mu'azzam ba mutumin banza ba ne. Yana da kurakuransa kamar kowane ɗan adam, amma ina mai tabbatar miki ba mutumin banza ba ne. Sannan ba zai cutar da ‘yarki ba. Sai dai ma ya ɗauke ta ne don ya bata kariya daga mutanen da suke yunƙurin cutar da ita. Mutanen da suke tunanin Sagir ya sanar da ita wani abu." Umma ta dube shi da mamaki wannan karan. Kafin ta ce, "Amma ai mun sanar da ku jami'an tsaro iyaka abin da muka sani game da Sagir. Me yasa abokinka ba zai ƙyale ‘yata ba? Na tabbata da wani dalili nasa da nufi ya aure ta ya biya mana bashinmu." Asad ya jinjina kai kafin ya ce, "Haka ne Umma, kin yi gaskiya." Ya ɗan yi fasali ya ci gaba da faɗin, "Umma, Mu'azzam ya auri Sadiya ne don ya kare ta daga sharrin su Danja. Ita ce target ɗin 'yan ta'addan da muke nema kuma muke bincike a kansu. Na san kina da masaniya akan irin mutuwar da mijinki kuma mahaifin Sadiya yi." Umma ta ɗago tana duban shi, wannan karan ta yi saurin katse shi da faɗin, "Mijina hatsari yayi. Mota ce ta bige shi, sannan tsautsayi ne kuma ƙaddara ce da ba zai taɓa tsallakewa ba." Ta yi magana cikin tsananin rauni. Asad ya jinjina kai kaɗan sannan ya ce, "Ƙwarai haka ne Umma. Tabbas tsautsayi ne da ba zai shige ranarsa ba. Amma mu jami'an tsaro hasashenmu da bincikenmu ya tabbatar mana wannan hatsarin shiryayye ne. Shirya shi aka yi Umma, sannan Sadiya suke hari, sai suka fara daga kan wanda yake sama da kowa a cikin ahalinta, wato mahaifinta. Sun kawar da mahaifinta saboda shine mutum na farko da zai bata kariya, ya zama garkuwa a gare ta. Yanzu haka zaman Sadiya a tare da ku haɗari ne a gare ta da ma ku baki ɗaya. Na tabbata ba za ki so wani abu ya samu wani a cikin ahalinki ba. Ina da tabbacin wannan dalili shi yasa abokina ya ɗauke ta.
Saboda 'yan ta'addan ita suke hari. Suna tunanin Sagir ya sanar da ita wani abu wanda zai iya tona asirinsu. Umma ta yi shiru kamar mai nazari, sai kuma ta ce, idan na fahimce ka, abokinka ya ɗauke ‘yata ne domin ya ja hankalin mutanen da yake nema, ba wai don ya bata kariya ba. Asad ya ɗan shafi kansa kaɗan yana mai sadda kai ƙasa. Kuma ba zan so ki wa abokina mummunar fahimta ba, duk da cewar kina da cikakken damar da zaki masa irin wannan fahimtar. Wato Umma, Mu'azzam mutum ne da ya haɗu da tarin iftila'i na rayuwa, duk da cewa an san musulmi da ɗaukan ƙaddara. Ya ɗan kuma nisawa kafin ya ci gaba da faɗin, ya rasa mahaifinsa tun yana ƙarami, sannan a daidai wannan lokacin jinya mai tsanani ya kama mahaifiyarsa. Bayan wannan, ya zo ya rasa tilan ƙanwarsa, wacce aka kashe ta kuma aka tsinci gawarta tare da Sagir. Kin ji dalilin da ya sa binciken ya gangaro har kanku, saboda tarayyar Sadiya da Sagir. Amma akwai abin da nake so ki yarda da shi kuma ki amince. Shine Mu'azzam ba zai taɓa cutar da ‘yarki ba, kuma zai kare ta da rayuwarsa. Ki kwantar da hankalinki Umma, ki nutsar da zuciyarki, kuma ki saka a ranki ‘yarki tana hannu na gari. Ki yi ta kabarki cikin kwanciyar hankali, ki kuma rungumi yaranki. Zan riƙa zuwa ina duba ku lokaci zuwa lokaci. Allah ya gafarta wa Abba, ya sa yana aljanna. Jiki a sanye Umma ta amsa da amin, tana mamakin tarayya Asad da Mu'azzam. Yanda wannan yake da mutunci da sanin ya kamata ba kamar abokin nasa ba. Ina mahaifiyar tasa take? Umma ta tambaya tana ɗan dubansa kaɗan. Asad ya ɗan rusuna kafin ya ce tana can garinsa ana mata magani. Shekaru 15 kenan tana kwance tana jinya. Jiki a matuƙar sanye wannan karan Umma ta ce Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Asad ya amsa da amin, daga haka yawan Umma sallama, sannan ya fito ya nufi bakin babbar kwalta. Yana tafe yana dialing ɗin namban Mu'azzam. Mu'azzam ko yana tuƙi ya ga kiran Asad ya shigo. Yana ɗaga daga ɗaya ɓangaren Asad ya ce wai kai kullum sai na tuna maka kai shashasha ne? Katse shi Mu'azzam da faɗin, faɗa abin da kake so ka faɗa da sauri, akwai aikin da nake. Wai me ka ɗauki kanka ne Mu'azzam Gamji? Ta ya za ka zo har gidan mutane ka ɗauke musu ‘ya? Baka da hankali? A'a, kai ne baka da hankali Asad. A iyaka abin da na sani, ni ban yi wani abu mara kyau ba. Matata na ɗauko tare da ni. Na yi wani laifi? A haka ake ɗaukar mata? Kafin Asad ya kai aya ya katse shi da faɗin, za mu yi magana gobe. Zan turo maka wasu nambobi kai min tracing ɗinsu. Tunda kana da damar shiga ɗakin tracking. Daga haka ya katse kiran yana ƙoƙarin tura masa lambobin da aka turo masa saƙon bat da su. Wani uban birki ya ci sakamakon wata mota da ke gabansa da bai kula da ita ba. Aiko Sadiya ta wuntsulo daga kujerar baya ta buga kanta. A hankali ta soma ƙoƙarin buɗe idanunta tana dafe goshinta da ke mata zugi inda ta buga. Nan ta ware idanu ta ganta a cikin mota. A firgice ta miƙe tana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Sai dai tuni ya danna mata central lock. Ta dube shi yadda yake tuƙin hankali kwance, a lokaci guda take faɗin malam ina zaka kai ni? Ka maida ni inda ka ɗauko ni, ko kuma wallahi in maka ihun ɓarawo. Shiru yayi, idan stiyarin da yake hannunsa ya bata amsa shi ma ya bata. Hawaye suka cicciko mata ido, cikin rawar murya take faɗin dan Allah ka maida ni inda ka ɗauko ni. Na gaya maka ban aikata laifin komai ba, dan Allah kar ka cutar da ni, ka maida ni wajen Umma. Nan ma shiru bai amsa ta ba. Lokaci guda ta soma huci tana kallonsa. Kamar wacce aka je hota haka ta dako tsalle ta dawo gidan gaba. Ta kama sitiyarin ta shiga ƙoƙarin janyowa tana faɗin ko ka maida ni ko kuma wallahi in jefa mu a rami gaba ɗaya. Ya juyo ya dube ta da mamakin ganin yadda take ta kokawa da sitiyari. Nan ma dai bai kula ta ba, bai sakar mata kan motar ba. Idanunta na hawaye take faɗin baka da tausayi. Wannan ai zalunci ne. Idan baka maida ni ba wallahi zan maka ihun ɓarawo. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.